Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Arewa Star. Labarin da za mu kawo muku a yau shine sirrin tsohuwa. Akwai wani ƙauye da ke can gabashin arewacin Najeriya. Akwai wata tsohuwa da ake ce mata Inna. Ita dai Inna ta riga ta kasance tsohuwa ce wacce ba ta da ɗa, ba ta da jika, amma Allah ya tara mata basira da ilimi na addini da na sanin rayuwa. Ita dai wannan tsohuwa ta kasance dukkan wani matsaloli da yake fuskantar alƙaryarsu da ma maƙotan alƙaryunsu tana da zurfin nazari da tunani a kai. Mutane sukan iya zuwa wurinta don neman mafita kowace iri ce, kuma cikin yardar Ubangiji akan samu nasara. Akwai wani saurayi a can gefe ana ce mishi Abubakar. Shi dai wannan saurayi ya kasance matashi ɗan shekara 40, amma baya da kowa. Ya kasance yana tsangwamar kansa kamar yadda mutane suke tsangwamarsa kasancewan baya da kowa. A lokuta da dama matashi Abubakar yakan samu kansa a keɓance a wani wuri wanda baya samun hayaniyar mutane da kowa don kawai ya samu natsuwa a wurin. Amma natsuwan ba ta samuwa kasancewan akwai shakku da yawa a cikin al'amuran rayuwarsa da tunane-tunaninnukan abubuwa da yawa. Kwatsam wata rana sai tunani ya zo mishi ya je gurin Inna mana. Sai Abubakar ya ɗauki ƙafa ya je gurin Inna da kukansa da komai, yana faɗa mata abin da yake damunsa. Shi fa shakku ne yake damunsa a cikin zuciyarshi. Ya rasa me yake damunsa. Babu abin da yake yin sa kai tsaye ba tare da yana jin shakku ba. Sai ya dinga jin tsoro, yana jin wani ɗarɗar a duk lokacin da wani abu ya tunkaro shi. Inna ta ce mishi, ka kwantar da hankalinka, komai mai wucewa ne. Ta ɗauko wata ƙwarya a gefe ta zo ta ajiye ta. Ta ce wa Abubakar ya miƙo mata ruwa. Abubakar ya tashi ya miƙo ma Inna ruwa. Sannan Inna ta zuba ruwan a ciki sai da ta cika wannan ƙwarya. Cikin nasara sai Inna ta kira Abubakar kusa da wannan ƙwarya ta ce, me ka gani nan? Ya ce ƙwarya ce da ruwa. Ta ce, to idan ka ɗauki ruwan nan ka zuba a cikin ƙwaryar nan me zai faru? Sai ya ce mata, tabbas ruwan zai zube ya malale a ƙasa. Sai ta ce, to haka kowace zuciya take. Idan har za ka cika zuciyarka da kokwanto da shakku, to tabbas rayuwarka za ta kasance cikin kokwanto. Kuma za ka kasance ba za ka taɓa yin abin da ya kamata a rayuwa ba. Dole sai ka cire kokwanto da shakku a rayuwarka, sannan za ka samu damar da za ka yi tunani mai kyau har ka yi wa rayuwarka abu mai kyau. Abubakar ya ji matuƙar daɗi da wannan misali da Inna ta bashi, sannan ya matuƙar farin ciki. Hakanan ya tashi yana godiya, ya yi wa Inna godiya sosai sosai da abin da ta mishi. Sannan ya cire dukkan wani kokwanto da shakku da ke cikin zuciyar shi, ya koma yana rayuwarsa cikin farin ciki da annashuwa. Kai ba ka taɓa cewa ma shi ne wancan Abubakar ɗin na wancan lokacin ba. Darasin da wannan labari yake nuna mana shine, a koda yaushe ka kasance mutum mai tunanin abu guda ɗaya, kar ka taɓa yin kokwanto ko shakka a cikin zuciyarka akan duk abin da za ka yi. To daga nan sai rayuwarka ta saitu ta tafi yadda ya kamata. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Arewa Star. Kar ku manta, ku taɓa mana alamar ƙararrawa, sannan ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.